Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko kanun su. Hukumar Lamunin Ilimi ta Najeriya NELFUND ta bayar da umarnin sake buɗe tantance ɗalibai karo na ƙarshe don baiwa jami'o'i da cibiyoyin ilimi damar kammala tantance ɗalibai masu neman lamunin. Majalisar Dattawa ta bayar da wa'adin makonni 2 ga ɓangaren zartarwa da su gabatar mata da rahoton ci gaba da aka samu kan aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 don fara yin nazari a na 2025. A nan kuma, Majalisar Dokokin Jihar Benue ta amince da buƙatar gwamnan jihar Hyacinth Alia na karɓo bashin Naira biliyan 100 don gudanar da muhimman ayyuka a jihar. Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojoji huɗu ne suka mutu, biyar suka jikkata a harin da mayaƙan Boko Haram suka kai musu a sansaninsu da ke ƙaramar hukumar Kaga a jihar Borno. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 19 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar Lamunin Ilimi ta Najeriya NELFUND ta amince da sake buɗe rukunin tantance ɗalibai karo na ƙarshe har na tsawon awanni 48 domin jami'o'i da sauran cibiyoyin ilimi da ba su kammala tantance ɗalibai masu nema ba. Wannan zai fara ne daga ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba har zuwa ƙarfe 12 na daren ranar Talata 14 ga watan Oktoban nan. Daraktar harkokin sadarwa ta NELFUND, Mrs. Oseyemi Oluwatoyin, ta ce an yi wannan ƙarin lokacin ne don tabbatar da cewa dukkan ɗaliban da suka cancanta sun shiga jerin waɗanda za a tantance don samun lamunin. Tun daga ƙaddamar da tsarin a ranar 24 ga watan Mayun 2024, NELFUND ta karɓi rijistar ɗalibai sama da 835,000 waɗanda suka nemi lamuni ta shafin hukumar na intanet. Daga cikin waɗanda suka yi rijista, kimanin ɗalibai 510,378 ne suka sami lamunin. Adadin kuɗin da aka raba ya kai kimanin Naira biliyan 9.5, inda aka biya kuɗin makaranta kai tsaye ga jami'o'i da kuma kuɗin kashewa ga ɗalibai. Manufar NELFUND ita ce samar da lamunin ilimi marar ruwa domin ɗalibai su samu damar karatu ba tare da tsaiko ko rashin kuɗi ba. A farkon matakin aiwatar da shirin, an ƙayyade cewa kimanin ɗalibai miliyan 1.2 ne za su amfana da shirin zuwa shekarar 2025 daga jami'o'i da manyan makarantun gaba da sakandare na gwamnati da ke faɗin ƙasar. Oluwatoyin ta yi gargaɗi ga jami'o'i da cibiyoyin da ba su kammala tantance ɗalibansu ba cewa idan ba su yi hakan ba a cikin awanni, wato wannan ƙarin na awanni 48, za su rasa damar shiga wannan zagayen lamunin. Ta kuma ce za a fitar da jerin sunayen jami'o'in da suka gaza tantancewa don bayyana su a fili saboda ɗalibai su san inda matsalar take. Majalisar Dattawa ta bayar da wa'adin makonni 2 ga ɓangaren zartarwa da su gabatar da cikakken rahoton ci gaban da aka samu kan aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 da kuma hasashen kasafin kuɗin shekarar 2025 kafin yin duba da tsarin kashe kuɗaɗe na matsakaitan lokaci MTEF. Shugaban kwamitin majalisar mai kula da harkokin kuɗi, Sanata Sani Musa ne ya bayyana hakan a lokacin wata ganawa da tawagar tattalin arzikin shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi da kuma ministan tattalin arziki Wale Edun a zauren majalisar.
Sanata Musa ya bayyana cewa majalisar ta buƙaci cikakken bayani game da ayyukan don tantancewa da yadda ya kamata da kuma hasashen da ke cikin takardun MTEF. A cewarsa, ba za su ci gaba da MTEF ba ba tare da fahimtar yadda kasafin kuɗin 2024 ya gudana zuwa yanzu ba. Sanata Sani Musa ya ce sun ba su nan da zuwa ranar 23 ga watan Oktoban nan don dawowa da kuma bayar da rahoton da aka tattara kafin su kalli MTEF na shekarar 2026 mai kamawa. Nan kuwa Majalisar Dokokin Jihar Benue ta amince da buƙatar da gwamnan jihar Hyacinth Alia ya gabatar mata neman karɓo bashi na naira biliyan 100 domin gudanar da muhimman ayyukan samar da ababen more rayuwa a faɗin jihar. Majalisar ta amince da roƙon gwamnan ne a wani zaman gaggawa da majalisar ta gudanar a ranar Juma'a. A cikin wata wasiƙa da gwamnan wato da shugaban majalisar ya karanta a gaban zauren majalisar, ya ce gwamna Alia zai yi amfani da bashin ne wajen gudanar da ayyukan da suka haɗa da gyare-gyare, samar da kayan aiki ga manyan asibitoci 23, gyarawa da gina makarantun kimiyya, kammala ayyukan tituna da gadoji da ake gudanarwa, gina cibiyoyin koyon sana'o'i da kafa makarantu masu inganci a dukkan mazaɓun tarayya. Har ila yau rancen zai ɗauki nauyin ginawa da kuma samar da kayan aiki na jami'ar aikin gona, kimiyya da fasaha ta jihar Benue da dai sauransu. Bayan gabatar da buƙatar gwamnan, majalisar ta amince da buƙatar baki ɗaya, inda ta buƙaci gwamnan da ya yi amfani da kuɗaɗen cikin adalci domin ci gaban jihar. Sai dai kuma jam'iyyar PDP a jihar ta yi watsi da amincewar, inda ta bayyana hakan a matsayin rashin tunani da rashin kula da yanayin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun sakataren yaɗa labaranta na jihar Tim Yo ya fitar, ya ce babu gaskiya da riƙon amana a cikin ciyo bashin, yana mai gargaɗin cewa matakin na iya jefa jihar Benue cikin yanayin bashi mara ɗorewa. Jam'iyyar ta kuma buƙaci majalisar da ta dakatar da matakin da ta ɗauka na amincewa tare da yin aiki cikin gaskiya da wato ta hanyar bincike. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojoji huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da biyar suka samu raunuka a lokacin da 'yan Boko Haram suka kai musu hari a sansaninsu da ke Ngandu a ƙaramar hukumar Kaga a kan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Da yake tabbatar da harin a cikin wata sanarwa, mai magana da yawun rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Uba Sani, ya ce 'yan ta'addan da dama ne suka rasa rayukansu. Sanarwar ta ce jami'an na Operation Haɗin Kai sun yi nasarar daƙile harin da 'yan ta'addan suka kai musu a yankin na Ngandu bayan yin musayar wuta cikin gaggawa da jami'an sojin ƙasa haɗin gwiwa da na sama suka yi. A cewarsa, 'yan ta'addan sun yi amfani da manyan makamai da ababen fashewa inda suka kai wa sojojin hari a sansaninsu. Sai dai ya ce jami'an su ma sun yi amfani da ƙarfinsu tare da bayar da wato mayar da martani, wanda hakan ya kai ga samun nasara akan 'yan ta'addan. A jiya Juma'a ne dai rahotanni daga jihar Borno Na bayyana wato suka bayyana cewa jami'an soja da dama ne suka mutu bayan wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai musu a sansaninsu da ke Ngandu a ƙaramar hukumar Kaga a jihar. A nan ma jami'an rundunar sojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane biyu da aka yi garkuwa da su a jihar Kwara. Babban kwamandan runduna ta biyu kuma kwamandan sashi na uku na Operation Fansan Yamma, Manjo Janar Chinedu Mberibe ne ya jagoranci jami'an da suka kai ga samun nasarar. Muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na rundunar ta soji ta biyu, Laftanar Kanal Polycarp Okoye ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Okoye ya ce a wata ziyarar aiki da suka kai ofishin 'yan sintiri na wato Balla a ranar Alhamis, suka jagoranci sojin zuwa dajin wato Baba Sango, inda suka ceto mutane biyu da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa ziyarar ta biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai a kusa da Idofin a ƙaramar hukumar Omu Aran, inda aka kashe wasu 'yan kasuwa uku a ƙauyen Olebede. Oba Oluwole ya danganta hare-haren da yadda wato mazauna yankin ke kusa da dajin Baba Sango. Kwamandan ya ce za su ci gaba da gudanar da ayyukansu da suke yi na kawar da 'yan ta'adda da sauran miyagun laifuka a dajin. Wasu 'yan bindiga ne dai suka wato ɗauke da makamai suka kai hari ƙauyen Oke Ode a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar, inda suka kashe 'yan banga da mafarauta aƙalla 15 a ƙarshen watan Satumba. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Abia sun samu nasarar ceto wasu jarirai takwas da ƙananan yara 10 da aka sace bayan wani sumame da suka kai akan wata ƙungiyar masu safarar yara a garin Aba da kewaye. Rundunar ta kuma kai ga kama wasu mutane 10 da ake zargi da haɗa baki da kuma satar yaran. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Maureen Chinaka ya fitar, ya ce sun ƙaddamar da aikin ne biyo bayan wani ƙorafi da suka samu a ranar 27 ga watan Satumban 2025. Sanarwar ta ce a ranar 27 ga watan na Satumba da misalin ƙarfe 9:40 na safe ne suka samu rahoton cewa wata mata 'yar Abakaliki ta jihar Ebonyi ta zo garin Aba da 'ya'yanta guda biyu, inda wani ya yi wato ya sace mata yaran tare da tserewa da su. Sai dai ya ce bayan samun bayanan sirri a ranar 8 ga watan Oktoban nan, jami'an rundunar suka kai sumame gidan da ake zargi ana tsare da yara da aka sace, inda aka kama mutane biyar da ake zargi. Kazalika ya ce ana ci gaba da bincike a ci gaba da binciken da suka yi a ranar 9 ga watan Oktoban, jami'an sun sake kai sumame wani gida da ake ɓoye yara da ke kan titin Aba zuwa Owerri, inda aka gano wasu yara da aka sace, sannan suka kama mutane huɗu da ake zargi tare da ceto jarirai bakwai da yara uku. Har ila yau ya ce a jiya Juma'a jami'an 'yan sanda sun kuma kama wani da ake zargi, Betri Oyimuwa, tare da kuɓutar da wani yaro guda a hannunsa, kuma ana ci gaba da bincike a sashen binciken manyan laifuka na jihar. A halin yanzu dai dukkan waɗanda ake zargi na tsare, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike a hukumar binciken manyan laifuka ta jihar. Kwamandan rundunar 'yan sandan jihar CP Ɗanladi Isa ya tabbatar da ƙudurin rundunar na magance miyagun laifuka da kuma tabbatar da tsaron dukkan mazauna jihar, tare da buƙatar jama'a da su kasance masu sanya ido da kula da 'ya'yansu yadda ya kamata. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan muna.